Malam, irin su Rarara da kalar ƙila waƙar da suke yi, irin su akwai abin da jami'a za ta diba ta iya ƙila ba su digirin girmamawa?
To ka san yanzu ku an masana ku auya a sanin abin, mu yara muke, amma dai ana iya dubawa a bashi saboda dalilai guda uku. In faɗe su.
Faɗi su mana.
Na ɗai, hukumar da ke Najeriya gaba ɗaya tana shugabanci akan shugabanci APC. Shi kuma in APC ne, kaga ɗauki magana karatu gehe guda, a jami'a gehe guda, dubi dai da abin da an ka ci. Shi na APC. Na biyu, shina ɗaya cikin mawaƙan siyasa na Hausa da yawa shugaban ƙasa na siyasa waƙa, shugaban ƙasa kuma ba harshe yake ji ba. Ya ɗauki waƙa ya yi mai da Hausa, ɗauki amo na Yarbanci, da shi da shugaban ƙasa kowane dole duka ya ɗan raya. Ga ƙa'idar ɗan Najeriya, saboda bidan suna da bidan kuɗi da bidan shi fice, ƙoƙarin shi ke shugaban ƙasa ya ji shi, a san shi, duk abin da aka yi a bashi, ba don taimakon ƙasa ba. To yau kun bawan Allah ga ya fice cikin wannan waƙoƙin shi kaɗai cikin Hausa, an gayyace shi an ba fiye.
A Rarara akwai wata gudunmawa da yake ba harshen Hausa, kamar ƙila tunda kusan ga tarihin harshen Hausa, kamar da ka faɗa cewa ko a tarihin a ba da wannan digirin girmamawa akwai mawaƙa waɗanda an ka ba wannan digirin girmamawa, ko shi ƙila akwai gudunmawar da yake ba harshe wadda ƙila ko da zuwa gaba a ce wata jami'a tana iya ba shi?
To shi ma Rarara kamata a samu an fara yin manyan littattafai akan waƙoƙinsa domin yara su gani su karanta a amfana har a bashi wannan matsayi. Cikin tarihin Najeriya fitaccen mutum soja guda an karɓa PhD ta hiso biyar ko bakwai bai karɓa ba. Tun Najeriya soja ɗaya taɓa yin haka nan. Allah ya taimake shi, shine Janar Ali Gusau. Ayyukan da yawa Najeriya na tsaro da kawo zaman lafiya ba su ƙidayewa, amma babu jami'a da bar kira shi ba a ba PhD sai ce ya gode, a yi taro bai zo ba. To kafin wannan ya sa hali irin nami na Zamfarawa in kawwa Allah. In ka duba jami'ar Abuja ta ba shugaban mawaƙan duniya PhD, shin Narambaɗa, ni ma an ka kira in zo in karanta abin da dalilin an ka ba PhD. Narambaɗa ko boko bai ba, har da ya mutu ma gazato babu ko primary school duk ƙasar su. Amma aka bi nan cikin ƙasar da yake ciki kusa, ba ƙasar in kai gaba ɗaya ba. Amma haka da ya rasu, saboda gudunmuwar da ya ga waƙa ba irinsa, ko muryarsa ka jiya sai ka tsaya ka saurara kamar karatu. Aka ba PhD Abuja, kuma Abuja jami'a Abuja abin ta ba PhD na Hausa, kaga ta bashi babu Hausa wurin ma gaba ɗaya jami'ar Abuja ba su ko fara ba. Amma saboda ka a rigaye su ta bashi. Haka jami'ar Ahmadu Bello ta ba Shata, ka a rigaye shi ta bashi. In baka manta ba, Jami'ar Usmanu Dan Fodio ma ta ba alƙali PhD, shi ma fitaccen mawaƙi. Saboda haka yan samu fitaccen yanci mawaƙi ba sau da mai da kalangu ba, mai rubutu da mai da kalangu duk mawaƙa ne. Kowa gwargwadon da ya ba da gudunmuwarsa nan ake bashi PhD. Ai in ba ku manta ba, an ba sanannen malamin mu Aqilu Aliyu shi ma digirin PhD. Kenan dai akalla kamin yaro ya samu dokta sai in ya waye gari ya yi digiri. Ita digiri ita ka hure wurin da za a same shi. In ka duba fitattun masu iliminmu kamar Wole Soyinka, ai bai digiri na biyu, bai digiri na uku, amma zan professor. Ai bai da su. Saboda ana iya zama ma professor babu digiri na biyu babu na uku in akwai kwarewa. Kamar yadda Sakkwato lokacin wani shugaban jami'a mai suna marigayi Mahadi Adamu in gaske, Allah ya gafarta masa, aka ba Halir Binji, alkali Halir Binji, Allah ya masa gafara, aka ba shi dokta. An san ko ina na cinsa Farfesa Halir Binji ba digiri na farko yi ba, bayan na biyu, bayan na uku, amma ya aikin kasaitacce da ko mai digiri 30 bai iya su. Sai dai bambancin dokta na karatu da dokta na kiwon lafiya da dokta na kyauta suna da bambanci. Shi dokta wanda ya karatu za ga ana rubuta ƙarshen sunansa, ana rubuta P H da D, PhD, ma'ana wai Doctor of Philosophy kenan, ƙwararren ɗan boko ne ga falsafa abin da ya karanta da abin da ya gani.
Shi ko mai DR, doctor, in aka yi ɗigo, aka yi babbar da, aka yi mata ra ƙarama, aka yi ɗigo, shi na nufin dokta ne na asibiti. Haka ake kiransa, a ce mai dokta. To can da wanda aka ba digiri girmamawa ana rubuta da da ra duk manyan baƙaƙe, sai a san wani girmamawa ne an kai masa, ba wani ayyuka ko wani karatu aka sa ya ba ya samu wannan. To duk wanda ya kasance dai shi wajen Bahaushe sunansu dokta, Bature kai dokta, Bahaushe kuma ya hausantar da shi zuwa Dakta. In tsayi za a yi ayyuka ba, ai ba kuma waƙa za a kula da su ba yanzu. Ai sai a dubo ɗan Najeriya da ke aiki ƙarshen gwamnati ga wanda ya kowa gaskiya a bashi. A samu wani sarki wanda ya tsaye ya taimaki hukuma aka kawo tsaro a ƙasarsa a bashi. A kawo wani mawaƙi wanda ya wa 'yan ta'addan ga waƙa na bala'i har ya zura mu tashi gaba ɗaya mu ɗibi kayan mu mu zo a mutu a mutu har sai an kore shi, sai a ba PhD. Ina fatan ka gana mini gani. A samu wani mawaƙi ya yi muna tsaye shi waƙe ƙasar mu, shi ƙi Amerika, shi ƙi Ingila, ki dukkan Turawa, ya ce mu yi tsaye mu kare ƙasa ta mu ce, a ba shi digiri. To an mutum kuma fati waƙa an ka ba shi ba aikin kana ba abin za ka kurin ma'adal.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
La. Na'am, sunana Aliyu Muhammadu Bunza, ina koyarwa a jami'ar jiha ta Sakkwato, wurin da nake babban hutu na shekara ɗaya a sashen koyar da harsunan Najeriya.
To Farfesa, kusan yanzu abubuwan da ke a karaɗe shafukan sada zumunta shine a baiwa mawaƙin nan na Hausa, ko in ce na siyasa na Hausa, Dauda Kahutu Rarara, a digirin girmamawa da ta jami'a ta bashi a Abuja. Kafin mu kai ga tattaunawa a kan digirin da anka bashi, za mu so mu san ita me ake ce ma ita wannan kalma ta Dakta, DR.
To, a boko kalma ce mai baki biyu. Na ɗai, ta fara asali ne ga waɗanda sun ka koyi magani da na gargajiya ne ko kuma na zamani ne suka ƙware, sai a kira su dokta. Da boko ya yi nisa a bangon duniya, ya zamanto ana samun ma mutum bayan secondary school ko teachers colleges in ya ƙare yana zuwa ya yi digiri ko ya digiri ta biyu ko ta uku, aka samu shi ma dokta. Sai dai bambancin dokta na karatu da dokta na kiwon lafiya da dokta na kyauta suna da bambanci. Shi dokta wanda ya karatu za ga ana rubuta ƙarshen sunansa, ana rubuta P H da D, PhD. Ma'ana wai Doctor of Philosophy kenan, ƙwararren ɗan boko ne ga falsafa abin da ya karanta da abin da ya gani. Shi kuma DR, doctor, in aka yi ɗigo, aka yi babbar da, aka yi mata ra ƙarama, aka yi ɗigo, shi na nufin dokta ne na asibiti. Haka ake kiransa, a ce mai dokta. To can da wanda aka ba digiri girmamawa ana rubuta da da ra duk manyan baƙaƙe, sai a san wani girmamawa ne an kai masa, ba wani ayyuka ko wani karatu aka sa ya ba ya samu wannan. To duk wanda ya kasance dai shi wajen Bahaushe sunansu dokta, Bature kai dokta, Bahaushe kuma ya hausantar da shi zuwa Dakta. To haka dai abin ya fara.
Malam, me ke sa a ba mutum ita PhD ɗin da kun ka kira?
PhD tana da Matakai biyu a boko na duniya. Na ɗaya, idan mutum ya yi digiri ta ɗaya, ya yi ta biyu, to ita zai karɓa. Na biyu, shi na iya digiri na ɗaya bai ƙare shi ba, a ce a manta digiri na biyu ta kai na uku saboda ƙoƙarinsa, shi ma PhD zai karɓa. Na biyu, yana iya yin digiri na biyu, digirin ƙwarewa wanda ta MA ko MSc, shina cikin yi ya ƙware ƙwarai, a ce a manta da biyu a kai abin har na uku shi ƙare, kaga an samu dokta kenan. Kenan dai aƙalla kamin yaro ya samu dokta sai in ya waye gari ya yi digiri. Ita digiri ita ka hure wurin da za a same shi. In ka duba fitattun masu iliminmu kamar Wole Soyinka, ai bai digiri na biyu, bai digiri na uku, amma zan professor, ai bai da su. Saboda ana iya zama ma professor babu digiri na biyu, babu na uku, in akwai kwarewa. Kamar yadda Sakkwato lokacin wani shugaban jami'a mai suna marigayi Mahadi Adamu in gaske, Allah ya gafarta masa, aka ba Halir Binji, alkali Halir Binji, Allah ya masa gafara, aka ba shi dokta. An san ko ina na cinsa Farfesa Halir Binji, ba digiri na farko yi ba, bayan na biyu, bayan na uku, amma ya aikin kasaitacce da ko mai digiri 30 bai iya su fagen shari'ar musulunci. Saboda ko ba a ce mai haka nan ba, haka da yake sai an ka tabbatar. Na'am.
Malam, to waɗanne irin makarantun ne ke iya ba mutum takardar shaidar zama a PhD? A ƙila idan polytechnic ko kuma College of Education ko kuma sai jami'a?
Ga ƙa'idar boko, bisa ga ma'aunin boko, duk wata makaranta tana ba takaddun sunan takardar shaida abin da take kura wurin, amma kar ya wuce shi. Za ka iske COE ce, kwalejin ilimi, ta ba da NCE daidai wurin nan ko diploma. In digiri take ba suwa, ta ba digirin daidai wurin nan. In ta kai tana ba da digiri da master da PhD, to za ta ba da PhD. Sai dai ka'idar boko, ban sani ba ga malamanmu, ba inna ake ba mutum masters, MA ko kyauta ba a yi, saboda wannan tabbacin an yi karatu na kuma an yi shi. Saboda haka a ba da shi kuwa ƙarya ta tabbata, makaranta ta rushe. Shi kan da ka rubuta MA ko MSc, to wannan ta riga ta tabbata, ba inda kaucewa. Sai shi kuma PhD a ce ma dokta, a ba PhD kyauta. In aka samu masanin adabi a cikin kowane irin harshe, ko Larabci ko Turanci ko Hausa ko Yarbanci ko Ibanci, duk ana iya ba mutum PhD a ƙasarsu saboda irin gudunmuwar da ya yi akan wannan. Ana ba mutum PhD ma akan wasu ayyukan da ya ko ba gudunmuwa ya rubuta a rubuce ba ta waƙa. Kamar yanzu a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, Allah ya tabbata musu taimakon su wa mutane. Shugaban Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo shekarar ga ya aminta aka ba Alhaji Sambo Wali, Allah ya gafarta mai, digirin dokta. Wannan abin jami'a ta yi, kowa ya yaba ta ita, kuma an san ta yi aikin da ya kamata a yi. In ka duba Jami'ar Abuja, ta ba shugaban mawaƙan duniya PhD, shin Narambaɗa. Ni ma an ka kira in zo in karanta abin da dalilin an ka ba PhD. Narambaɗa ko boko bai ba, har da ya mutu ma gazato babu ko primary school duk ƙasar su. Amma aka bi nan cikin ƙasar da yake ciki kusa, ba ƙasar cikin kai gaba ɗaya ba. Amma haka da ya rasu, saboda gudunmuwar da ya ga waƙa ba irinsa, ko muryarsa ka jiya sai ka tsaya ka saurara kamar karatu. Aka ba PhD Abuja. Kuma Abuja, jami'a Abuja abin ta ba PhD na Hausa, kaga ta bashi babu Hausa wurin ma gaba ɗaya jami'ar Abuja ba su ko fara ba, amma saboda ka a rigaye su ta bashi. Haka Jami'ar Ahmadu Bello ta ba Shata, ka a rigaye shi ta bashi. In baka manta ba, Jami'ar Usmanu Dan Fodio ma ta ba alƙali PhD, shi ma fitaccen mawaƙi. Saboda haka yan samu fitaccen yancin mawaƙi ba sau da mai da kalangu ba, mai rubutu da mai da kalangu duk mawaƙa ne. Kowa gwargwaron da ya ba da gudunmuwarsa nan ake ba shi PhD. Ai in ba ku manta ba, an ba sanannen malamin mu Aqilu Aliyu shi ma digirin PhD. To, jami'o'in da aka kafa na gwamnati Su ke ba da wannan canda domin tabbatar ci gaban mutum. Kuma jami'an da suka ƙirƙiro yanzu cikin ƙasarmu Najeriya masu yawa ne sosai, domin hukuma gwamnati mu ta yi ƙoƙari ta ga dai kowa ya samu ilimi. Na biyu, tana kuma ƙoƙarin tabbacin da ka a bari jam'iyya ko fatin ASO ya yi ƙarhi a rusar da shi. Don haka bari a buɗe jami'o'in da za a tarwatsa shi, wanda ke wannan ko da aka yi ya taimaka domin duk ilimin ƙasa ya lalace. Yau in ka ga yaro aka ce PhD gare, ka tambayi, ka kai mamaki, na aji 7 na 1972 ya hishi yawa. Allah ya samu gane.
Malam, me ke sa a baiwa mutum wannan digirin girmamawa? Me ake kallo kafin a ba mutum?
Ana kallon hulɗar jama'a da abin da suke yi. Ila a samu makeri ne ya yi kowa ya kira ya yi suna, ba Najeriya ba har gane wurin ake zuwa. Ko a samu ma'aski ne ya yi suna daga nan abin nan Abrikos, in dai an samu matsala ta aski shi ake kira. Sai a bashi wannan PhD ko da ko professor ne. Don akwai wani fitaccen professor kwararre sananne a duniya, ana kiran Sarkin Aska. Dan yana bakatsine ne. Kaga babu abin da aka bashi kan aski, saboda har ya zan professor kuma aski ne. To babu laifi jami'a ta kira ta ba PhD akan aski. Kuma kai professor na boko ƙwarai. Ka kamar yan siyasa, ya san fitaccen dan siyasa da ya suna, duk dan siyasan da ƙasar ga ba wanda ba PhD ba shi karɓa. Cikin tarihin Najeriya fitaccen mutum soja guda an kara ba PhD ta hiso biyar ko bakwai bai karɓa ba. Tun Najeriya soja ɗaya taɓa yin haka nan. Allah ya taimake shi, shine Janar Ali Gusau. Ayyukan da yawa Najeriya na tsaro da kawo zaman lahiya ba su ƙidayewa, amma babu jami'a da bar kira shi ba a ba PhD sai ce ya gode, a yi taro bai zo ba. To kafin wannan ya sa hali irin nami na Zamfarawa, in kawwa Allah kakka yadda kowa shi ma ƙari. Na'am.
Malam, kusan a cikin wannan makon an rawaito wata jami'a Abuja ta baiwa shahararren mawaƙin nan na siyasa Rarara wannan digiri ta girmamawa. Duk da dai cewa daga baya kuma labarai sun zo cewa an ba shi ita ba daga jami'ar suke ba. Ma'ana ɗan yaudara ne. A fahimtar ku malam, irin su Rarara da kalar ƙila waƙar da suke yi, irin su akwai abin da jami'a za ta diba ta iya ƙila ba su digirin girmamawa?
To ka san yanzu ku an masana ku auya a sanin abin mu yara muke, amma dai ana iya duba a bashi saboda dalilai guda uku. In faɗe su?
Faɗi su malam.
Na ɗai, hukumar da ke Najeriya gaba ɗaya tana shugabanci akan me take shugabanci APC. Shi kuma in APC ne, kaga ɗauki magana karatu gehe guda, a jami'a gehe guda, dubi dai da abin da an kaci. Shi na APC. Na biyu, shi na ɗaya cikin mawaƙan siyasa na Hausa da yawa shugaban ƙasa na siyasa waƙa, shugaban ƙasa kuma ba harshe yake ji ba. Ya ɗauki waƙa ya yi mai da Hausa, ɗauki amo na Yarbanci, da shi da shugaban ƙasa kowane dole duka ya ɗan raya. Ga ƙa'idar ɗan Najeriya, saboda bidan suna da bidan kuɗi da bidan shi fice, ƙoƙarin shi ke shugaban ƙasa ya ji shi, a san shi, duk abin da aka yi a bashi, ba don taimakon ƙasa ba. To yau kun bawan Allah ga ya fice cikin wannan waƙoƙin shi kaɗai cikin Hausa, an gayyace shi an ba PhD. Wani sun kaba su ma 'yan siyasa ne, ba a cewa sun yi laifi, sun yi aikin da ya kamata su a fatin su. Shi kun fata shi sake duba shi wa wani wanda ya dace shi masa can ga ka'idar siyasa, ba mun ɗauko a ka'idar karatu.
To malam, idan aka kalli abun ta fuskar ku a malaman harshen Hausa, Rarara akwai wata gudunmawa da yake ba harshen Hausa, kamar ƙila tunda kusan ga tarihin harshen Hausa kamar da ka faɗa cewa ko a tarihin ba da wannan digirin girmamawa akwai mawaƙa waɗanda an ka ba wannan digirin girmamawa, ko shi ƙila akwai gudunmawar da yake ba harshe wadda ƙila ko da zuwa gaba a ce wata jami'a tana iya ba shi?
To, in yayi waƙoƙi da yawa aka samu masu bincike da yawa sun tabbatar sai a yi, amma ai shi na da abokan yan masu rubutun waƙoƙi abokansa fitattu 'yan Najeriya ƙwararru. Akwai wani bagobiri, ka dai san shi, wane ne?
Ban san shi ba.
A'a, Kano yake zaune.
Ko Ala.
Ala. Ala. Kaga in ka dubi ayyukan Ala, ai akwai wani professor ta ce Yakasai ya yi littafi babba akan Ala da waƙoƙinsa. To shi ma Rarara kamata a samu an fara yin manyan littafai akan waƙoƙinsa domin yara su gani su karanta a amfana har a bashi wannan matsayi. Wata jami'a ta bashi irin wannan matsayi. Amma yanzu abin da zan so in duba ni a matsayin na ɗalibi, shin wa'ad da gwamnatin ƙasar ga wani fati?
APC.
To kaga in ta wani abu aka ce akala, kai dai ka ce Allah ya kawo mu ƙasa ci gaba.
To amin summa amin.
Saboda ka'idar Najeriya da mafi yawan ƙasashen Afirka, fati ba batun gaskiya ba ne, batun shi abin da ya kaso ya kwasa mu ƙuri'a na ko ta ƙarhi ko an so ko ba a so ba. In tsayi za a yi ayyuka ba, ai ba kuma waƙa za a kula da su ba yanzu. Ai sai a dubo ɗan Najeriya da ke aiki ƙarshen gwamnati ga wanda ya kowa gaskiya a bashi. A samu wani sarki wanda ya tsaye ya taimaki hukuma aka kawo tsaro a ƙasarsa a bashi. A kawo wani mawaƙi wanda ya wa 'yan ta'addan ga waƙa na bala'i har ya zura mu tashi gaba ɗaya mu ɗibi kayan mu mu zo a mutu a mutu har sai an koro shi sai a ba PhD. Ina fatan ka gana mini gani. A samu wani mawaƙi ya yi muna tsaye shi waƙe ƙasar mu, shi ƙi Amerika, shi ƙi Ingila, ki dukkan Turawa, ya ce mu yi tsaye mu kare ƙasa ta mu ce, a bashi digiri. To an mutum kuma fati waƙa an ka bashi ba aikin kana ba. Abin za ka kurun madalla.